بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله الأمين، صلوات الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a darasi na bakwai bayan wuni na bakwai na watan Ramadanin shekara 1442 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, 19 ga watan huɗu na shekara ta 2021 miladiya, daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin Suratu Yusuf alaihi salam. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka mu dace da karanta daidai da fahimtarsa da kuma yin aiki da shi. Mai Allah ya ce a gaba?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه، قال يا بشرى هذا غلام، وأسروه بضاعة، والله عليم بما يعملون.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa, qala ya bushra hadha gulam, wa asarruhu bida'a, wallahu alimun bima ya'malun. Allah ya ce waja'at sayyara, sai ga ayari na matafiya sun taho, fa arsalu waridahum, sai suka aiko mai ɗeban musu ruwa, fa adla dalwa, yana zuwa sai ya zura gugansa, yana zura gugansa, kai za ka cika labarin. Kala ya bushra hadha gulam, sai ya ce ya albishirina, ya busharata, na ji daɗina, ga wani yaro. Hadha gulam, wannan wani yaro ne. Wa asarruhu bida'a, Allah ya ce sai suka ɓoye shi a matsayin kayan sayarwa. Wallahu alimun bima ya'malun, alhali Allah masani ne ga abin da suke aikatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana bayan inda muka tsaya a karatu a jiya cewa an jefa shi a rijiya. Bayan an jefa shi a rijiya, ‘yan uwansa sun koma sun ce da mahaifinsu kura ta cinye shi, kenan ya mutu, labarinsa ya ƙare daga nan. Don haka a wurinsu su labarinsa ya ƙare, a wurin mahaifinsa yana taraddadi, bai sani ba. Ya ce wallahul musta'an, Allah shine abin neman taimakonsa, bai san me ake ciki ba. To amma a nan kuma ga haƙiƙanin abin da ake ciki. Allah ce waja'at sayyaratu, ay wa qadimat qafilatul musafirin, wato minat tujjar qadimina min qibali Madyana ila Misr. Sai ga ayari na fatake, 'yan kasuwa waɗanda suka taho daga yankin Madiyan sun nufi zuwa ƙasar Masar. Suna zuwa sai suka samu wurin cin zango domin a huta, a nemi ruwa a sha, a shayar da dabbobi da bayi, sannan daga baya a ci gaba da tafiya. Suna zuwa sun sauka a inda za su huta, ba kowa da kowa zai je ɗebo ruwa ba, sai dai a aika wanda zai je ya ɗebo. Fa arsalu waridahum, sai suka aika mai ɗebo musu ruwa. Alwarid huwa alladhi, abun nan, huwa alladhi yaridul ma liyastaqi, abun nan, yastaqi liqaumihi, mutumin da zai je bakin ruwa ko rijiya wanda ake ɗibawa daga ƙasa ko wanda ake zura guga a ɗebo, shi ne ake ce alwarid. Lanahu yaridul ma, duk wanda yake gangare inda ake zuwa a ɗebo ruwa, to duk wanda za a aike shi ya ɗebo ruwa a madadin sauran, shi ake ce masa alwarid. Allah ce sai suka aike shi, shine waridahu. Fa adla dalwa, yana zuwa sai ya zura gugarsa. Addalwu shine guga.
Da Larabci duk da kana jin shi dalwu, ba ce addalwatu ba, amma mu'annas ne. Shine al'ina'u alladhi yustaqa bihi min al-bi'r. Duk abin da ake sawa a cikin rijiya a jawo ruwa da shi, shi ake ce addalwu. Da Hausa ita ake cewa guga ko? Ana jam'in ta adlin idan suna da yawa. Jam'ul kasra kuma idan yawan yayi yawa sai a ce duliyun. Me kenan da Hausa in guga suna da yawa, me za a ce? Fa'adla sai ya zura. Da Larabci idza arsala dalwa ila dakhilil bi'r sai a ce adlaha, wa idza akhrajaha min al-bi'r sai a ce dalaha. Don haka idza adla bi ma'ana arsalaha fi dakhil, idza akhrajaha kuma sai a ce dalaha. Don haka fa adla sai ya zura ciki dalwahu, ita wannan gugar. Me ya faru kenan da ya zura gugar? Tunda abinda Allah ya ce sai ga yaro, me ya faru da yaron a ciki? Yaro ya ga guga wanda yake tunda rijiyar, kar ku manta ga ya batul jubbi ce, shi na waje ba zai iya hango can kololuwar ciki ba, amma shi na ciki yana hango, yana ganin duk abin da ake yi. Don haka yana gani sai ga mutum ya zo. Yanzu da wanda ya ga yaron da yaron da ya gani, waye mai babban albishir? Amma yaro yana shiru. Fa'adla dalwahu, ya zura gugarsa kenan, sai yaro ya kama guga. Shi kuma da ya kama ya ji da nauyi, ya ɗauka ya ciko ruwa ne, ko kuma in ma menene da ya aga labari, sai riƙa jawowa, yana jawowa, yana jawowa. Wannan daga jiya nuna maka cewa Yusuf ƙaramin yaro ne. In ba ƙaramin yaro ba, in irin ku ne, ai gugan ma za ta fi. Ko kuma a madadin ya ja ka, kai ka ja shi. Sai riƙa jawowa har sai da ya jawo shi ya kawo. Fa'adla dalwahu, sai ya zura guga yana jawowa. Kala ya bushra hadha gulam. Ya nuna cewa da ya zura yaron ya kama kuma ya jawo shi kenan. Kaga wannan duk ba sai Allah ya cika maka ba. Sai ya ce ya bushra hadha gulam. Wannan ya bushra hadha gulam, waɗansu suka ce bushra sunan wani ne wanda suka zo tare da shi alwarid, yana gefe, wannan na jawowa, shi wancan yana gefe yana jawa, sai ce ya bushra ga wani yaro. Amma waɗansu suka ce wannan yana da rauni, saboda cewa Allah ya fa'arsalu waridahum. A asalin tsarin zancen Ƙur'ani kana bi da siyaƙin zahiri ne, zahirin lafazi ya nuna cewa mutum ɗaya aka aika. Sannan ya nuna cewa baya kusa-kusa da su ta yadda har zai iya kira, don an ce fa'arsalu, an aika shi, kamar sun tsaya a wani wuri suka zauna don a ci zango, shi kuma aka turo shi ya zo ya jawo ruwa. Don haka wannan ya bushira ɗin da wa yake yi kenan? Shi yasa aka samu ƙira'a biyu, waɗansu suna karanta ya bushira ya hadha gulam, waɗansu kuma suna karanta ya bushira hadha gulam. Ya bushira shine ƙira'ar kufiyun, ya bushira ya kuma sauran suke karantawa. Ya bushira ya kamar yana idafar bushira ɗin zuwa ga kansa kenan. Ya albishirina, ya farin ciki na, yana cewa kansa albishirin kansa kenan. Na ji daɗi na. Waɗanda kuma suka karanta ya bushira, to kamar mubalaga ce wajen nuna farin ciki akan abin albishir idan ya same ka. Ka annahu yunadil bushra, kamar mutum yana kiran albishir ɗin ne, yana cewa albishir, ya bushra hadha awanuki wa hadha waqtuki fa'tini atamatta'u biki. Ya ke ya albishir, taho in yi murna in hole saboda ga babban albishir ya zo, don haka albishir taho gare ni. Ana fahimta? Sai zama kamar yadda in mutum yana ya kai makura wajen abu sai ce ya abu kaza, abinda kuma ba za a iya kiransa ya zo ba. Ya hasratan alal ibad ma ya'tihim min rasul illa kanu bihi yastahzi'un. Ana ganewa ko?
Kamar yadda mai Ahlari yake cewa fa ya hasratahum, ana gane ko, wa ya tula buka'ihim yawmal qiyamah. Don haka kamar yadda kuma Allah ke cewa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata. Kaga wannan ya wailata kamar ya bushra. Don haka kamar yana kiran bisharan ne, yana ce ya ke bishara ki zo gare ni, ga lokacin aikinki ya zo. Hadha gulam, wannan mubtada ne da khabar. Ya albishirina, ga yaro yau na samu yaro. Sai ya ɗauki yaro sai ya tafi da shi zuwa ga ‘yan uwansa. Malamai da yawa na tafsiri suka ce, ciki har da Ibn Kathir, ya sirranta wa jama'arsa, tunda in aka samu tawaga ta ayari matafiya, ai akwai group group waɗanda business ɗinku ɗaya, tafiyar ku ɗaya, waɗansu kuma ana cikin tafiyar amma tafiyar ku ba ɗaya ba ce. To da ya kira ‘yan nasa nasa sai ya ce da su, na tsinci yaro ba, haka ya kamata ya za mu yi da yaron nan? Suka ce mu ɓoye yaron nan, mun samu kuɗi, mu je mu sai da yaron, yaron nan zai farashi, da ganin wannan yaro za a yi kuɗi da shi. Ana fahimta? To shine da suka zo sai ba su gaya wa ‘yan uwansu ba, sauran jama'ar, sai aka ɓoye shi kawai, aka saɗaɗa da shi, sai aka sa shi a cikin bayi. Shine wa asarruhu bida'a, ay wa akhfawhu za'imina ala annahu min bida'atihim allati istabda'uha littijara. Istabda'uha bi ma'ana qata'uha littijara. Kai ka ce kayan da suka kawo na sayarwa ne, sai suka yi sauri, shi kuma ɗan yaro ne, shi tunda ya dai fito a rijiya ko ina ma aji, kaga ba zai ihu ya ce tsinto ne aka yi ba, ba zai ce yana shigo abinsa. Sai aka tura shi cikin bayi aka ɗaure. Kaga dai ya samu inda za a bashi ruwa, a ɗan bashi abinci, alal aƙalli da ya fito daga rijiya. Duk yadda aka yi kome nan da nan da can, ina ya fi dama dama, nan ya fi ko ina ma aji. Shine wa asarruhu bida'a. Kun gane ma'anar bida'a? Bida'a shine kayan sayarwa. Hadihi bida'atuna ruddat ilaina. Al'amti'atu allati juhizat lil bay', kayan da aka tara don a sayar shi ake ce bida'a. Sai suka sa shi a cikin kayan sayarwarsu. Wallahu alimun bima ya'malun. Allah madaukakin sarki ya ce shi ya san me suke yi. Allah yana sane, amma ya bar su suka yi hakan, bai hana su ba ta tsarinsa na kaddara kauniya su sa shi a cikin kayan sayarwa su je su sai da shi ɗin, amma shi zai tsara yadda za a ƙarasa labarin. Shi ne ma'anan wallahu alimun bima ya'malu. Me ya faru da suka je da shi?
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه، أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث.
Na'am.
والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya albarka. Wa sharauhu bi thamanin baksin darahima ma'dudat. Allah ce sai suka sai da shi da farashi mai arha, shine bi thamanin baksin darahima ma'dudat, waɗansu dirhamai ƙirgaggu. Wa kanu fihi min zahidin, sun kasance kuma suna tsantseni game da shi, suna gudu-gudu don su samu su rabu da shi, ba sa so su daɗe da shi. Allah ya ce wa qala alladhi ishtarahu min Misr, sai wanda ya saye shi a Masar ya ce limra'atihi, ya ce da matarsa, akrimi mathwahu, ki kyautata mazauninsa.
Asa an yanfa'ana, da sannu zai iya amfanar da mu. Aw nattakhidahu walada, ko kuma mu riƙe shi ma a matsayin ɗa. Wa kadhalika makkanna li Yusuf, Allah ce kamar haka ne muka, wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ard, kamar haka ne muka tabbatar da Yusufu a ban ƙasa. Wa linu'allimahu min ta'wilil ahadith, kuma don mu sanashe shi ilimin fassarar mafarkai. Wallahu ghalibun ala amri, Allah shine mai rinjaye akan al'amarinsa, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da yawa cikin mutane waɗanda ba sa da imani ba sa sanin cewa Allah yana da ikon zartar da duk abin da yake so. Allah ya ce sun iso da shi Masar, wa sharauhu, sai suka sayar da shi, shine wa ba'uhu bi thamanin bakhs. Athamanul bakhs shine athaman annaqisu an qimatihi, farashin a sayar da abu amma a karya farashin. Ka san wani lokaci zai zama kana da wani abu, kai buƙatar ka a saya ko nawa ne, kai dai ya rabu da hannunka. Duk mutumin da yake da kayan sata zaka ga yana so ya rabu da shi ko nawa ne. In ya rasa ƙarshe yarwa zai yi ma in ya rasa, saboda kar a kama shi. To in ya samu har zaka bashi kuɗi, duk abin da ka bashi tunda ba shi ya saya ba baya jin zafin. Shine bi thamanin bakhs darahima ma'dudat, waɗansu dirhamai ƙididdigaggu, wanda ya nuna tun lokacin ana amfani da dirham. Dirham shine kuɗin da aka yi shi ta hanyar amfani da azurfa. Addinar kuma shine kuɗin da aka yi shi ta hanyar amfani da zinari. Kun san a da takardu ba irin wannan currency na notes ɗin ba ne, ana amfani da asalin zinari ne. An gane ko? Sai a cuccura zinari, sai a mai da shi coins irin na kwabbai, kana ɗaukawa kaga asalin zinari. An gane? To in aka ajiye ɗan gwargwadon nauyinsa kamar yadda kake ganin coin, sai a ce to wannan dinar ɗaya ne. Wannan dinar ɗin shine abin da yanzu zaka ga ana lissafin zakka da lissafin haddin da lissafin nisabin sadaki a masaban Malikiya da shi. Sai ka ji an ce maka one quarter of one dinar shine mafi ƙarancin farashin sadaki a masabar Malikiya. Nawa ne yanzu daidai wannan kwatankwacin? Dubu nawa? A ya fi haka. Yana kaiwa 20,000 da wani abu a naira, 22,000 ko? To wannan 22,000 zuwa 25,000 wani lokaci da bakwai ne ma ko? To ka ɗauke shi ma 25,000 misali, shi ne a ce rubu'u dinar, shi ne one quarter of one dinar, one quarter of one coin of gold kenan. Kun gane? To shi ne 25,000 naira. Idan ka yi shi tun da one quarter ne, guda huɗu su ne za su maka one dinar. Guda huɗu nan equivalent to nawa kenan? 100,000 naira. To 100,000 naira shine coin ƙwaya ɗaya na irin kuɗin da, kwabo ɗaya kenan. In kun gane yadda ake lissafin. To wannan shine addinar. To jam'insa shine addananir. Kun gane ko? Shine irin kuɗin da ake amfani da shi ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga ya aiki mutum ya ce je ka sayo mun abu kaza, sai ba shi dinar ɗaya ya ce je ka sayo mun. An gane ko? Ko kuma ka ji lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man yujahhizu jaishal usrati wa lahul janna, ya ce za mu tafi yaƙi mai wahala, wane ne zai kawo kuɗin da zai ɗauki nauyin wannan tafiya? In yayi haka ya sayi aljanna kawai, na in Allah da ya samu aljanna. Sai Uthman ibn Affan shi kaɗansa ya kawo kuɗin. Wannan kuɗi na dinar ɗin haka ya kawo su cikin jaka ya ajiye a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa ganin shi yana ɗiba kuɗi yana watsawa haka kamar abin da ya a lokacin ba. Yana sa hannunsa yana ɗiba kuɗi ca, yana cewa ma darra Uthmana ma fa'ala ba'da al-yau.
Daga yau duk abin da Usman ya ga dama ya yi ba zai shiga wuta ba. Duk abin da ya yi ya shiga aljanna in Allah ya so. To wannan shine dinar. Dirham shi kuma kuɗi ne, shi kuma wanda shi kuma ba da zinari ake ba, da azurfa ake. Kun san zinari shine gold, azurfa kuma ita ce mai silver. To ita silver ita kuma aka yi coins ɗinta sai a ce musu dirham. Ita farashinta bai kai farashin zinari ba. Kun gane ko? Ita kamar coins 12 su ne suke zama a madadin dinari ɗaya. Don haka sai an samu coins huɗu sai su zama kamar shine one quarter of dinar ɗin. Ai coins uku kenan. Kun gane? Sai zama shine kamar one quarter of dinar. To waɗannan kuɗaɗen da na dirham da in kun fahimta da rahima ma'adudat, Allah ce wanda za a iya ƙirga su. Ma'adudat. Kaga ba wani kuɗi mai yawa ba ne wanda za a ɗan ƙirga. Nawa? Allah bai damu da numbers ba kamar yadda bai damu da wato sunaye ba. Ku gane, shi yasa muka bi mai da hankali a ciki da menene darussan da muka amfana, ba sunaye ba, ba kuma sunayen wurare ba. Allah a nan da ya faɗi sunan Masar, amma bai faɗi sunan wani gari ba bayan Masar a cikin nan. Sannan sunayen mutanen Yusuf kawai aka faɗa sai babansa Yaƙub. ‘Yan uwan ma ba a damu a faɗi sunayensu ba. Ballantana sarkin, ballantana matar, kawai sai a ce matar wani ta yi kaza, ba ruwanka da sunan, menene darasin da ke ciki. Wannan shine hikimar labaran cikin Ƙur'ani, ahsanal qasas. Don haka ba za a damu da, saboda in aka damu da faɗar sunan sai ka ji kamar ba da kai ake ba. Amma in ba faɗi suna ba aka bar shi, in laifin ya shafe ka sai ka gyara. Idan abu mai kyau ne ya shafe ka sai ka yi ko ka ci gaba a kai. Shi yasa ba a faɗan suna sai a bar shi. Ana fahimta ko? To shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa abin nan wa sharauhu bi thamanin baksin da rahima ma'duda. Suka sayar da shi da farashi mai rahusa, wasu dirhamai ƙirgaggu. Wa kanu fihi min az-zahidin, ay wa kanu fihi wa kanu raghibina anhu. Suna so a ce su rabu da shi maza maza, yuriduna takhallusa minhu. Wannan in suka daɗe da shi akwai matsala. Wato sun ga sun ɗauko yaro, wannan yaro da ganinsa ya fi ƙarfin a ce bawa ne, saboda su kansu ba su taɓa ganin yaro mai kyau irin wannan ba. Sai mun zo can gaba ne za mu yi bayani akan kyan Annabi Yusuf, duk nan ba a zo ba. Amma yaron da ya sa mutumin da ya jawo shi a rijiya ya ruɗe, saboda aka ce yana fito da shi duk duhun da rijiyar nan ke da shi, amma yana jawo shi ya ga wurin ya haske. Shi yasa ya ce ya albishir, wannan wani irin yaro ne. Amma duk da haka suka ɓoye shi suka sayar, kuma suna haba-haba su rabu da shi. Shine wa kanu fihi min az-zahidin. Allah ya ce wa qala alladhi ishtarahu min Misr, wanda ya saye shi a Masar. Wannan ya nuna cewa da suka ɗauke shi ina suka tafi da shi? Masar. Ina ne Masar? Egypt kenan. Allah ya ce sai suka sayar da shi ga wani, wanda aka sayar da shi gare shi sai ya kawo shi gida kenan. Kaga nan duk ba sai Allah ya faɗa ba. Ya saye shi a kasuwa, ya ɗauko shi, ya kawo shi gida. Yana kawo shi sai ya zo da shi wa matarsa. Don haka first instruction ga matar shine akrimi mathwahu. Wannan yaro ki girmama matsayinsa, wannan yaro ki kyautata mazauninsa, wannan yaro ki ɗaukake shi, ba za ki masa mu'amala mu'amala ta sauran bayi ba ne. A sa an yanfa'ana, na sayo shi ne saboda wannan yaro zai mana amfani ne, ba kawai za mu ajiye shi a matsayin bawa a yi ta aikinsa ba. Zai iya mana amfani, ‘yan aikace-aikace da ‘yan aike-aike irin wanda ake buƙata irinsu su yi, zai iya mana. Au nattakhidahu walada, ko kuma ma in mun ga yaron nan ya dace kawai sai ya zama ɗanmu. Shine au nattakhidahu walada, ay nusawwirahu waladan bitabanni, kawai mu riƙe shi ya zama ɗanmu, magana ta ƙare. Allah ya ce wa kadhalika, kamar yadda ka ji wannan kafin ɗin nan yana nufi kamar yadda anqadna Yusufa min al-maut wa akhrajnahu min al-bi'r wa khallasnahu min ar-riqqi.
Kadhalika makkanna lahu fil ard. Kamar yadda tun farko Yusuf muka tserar da shi, ba a kashe shi ba, an yi niyyar haka. Muka ciro shi daga rijiya duk da haɗarinta. Muka sake fito da shi daga bauta da an sai da shi. Sai gashi yanzu mun ɗaukake shi. Allah ya ce mun ba shi matsayi a ban ƙasa, shine makkanna lahu fil ard. Mun tabbatar da shi a ban ƙasa ya zama wani. Bi ma'ana wato ja'alna lahu fil ardi makanatan rafi'atan yatasarrafu fil mulki, yatasarrafu fil mulki wat tadbir, ya zama cikin masu faɗa aji. Allah ya ce daga nan muka ɗaukake shi ke. Walinu'allimahu min ta'wilil ahadith. Allah ya ce bayan ɗaukaka da ya samu a duniya kuma za mu sanashe shi ilimin fassarar mafarkai. Allah ya sake maimaita maganar fassarar mafarki saboda matsayinsa a musulunci. Wallahu ghalibun ala amri. Allah ya ce Ubangiji mai rinjaye ne, duk abin da Allah ya sa a gaba wallahi sai ya yi, kuma duk abin da ya ce zai yi ba wanda ya isa ya hana. La mu'aqqiba li hukmi wa huwa sari'ul hisab. Duk abin da zai yi zai zartar, kuma ba wanda ya isa ya zo ya binciki ya ce me yasa aka yi haka. Duk abin da Allah ya tabbata kenan. Wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, shine ghalibun ala amrihi. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, ay walakinna akthara al-kuffar, sune annas ana da yawa daga cikin kafirai, la ya'lamuna anna Allah azza wa jalla dhul qudrati wal ghalaba. Ba sa sanin cewa Allah yana da iko da ƙarfi, cewa duk abin da yake so sai yayi. Sai mutum ya ɗauka ƙarfinsa ko dabararsa ko na wani yana iya sa abubuwa su tabbata, ba ku abin da yake tabbata sai abin da Allah ya zartar. To wannan shine tafsirin waɗannan ayoyi, sai kuma fa'idojin da suke cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana cikin waɗannan ayoyi, ya ce mana waja'at sayyara, ya ce sai ga ayari sun nufato, sun zo ta wurin. Waye koro su suka zo ta nan? Allah ya koro su. Wannan ya nuna mana cewa idan Allah yana so ya zartar da al'amarinsa, ba kai ba ne za ka yi komi, Allah shi zai tsara da kansa. Wanda duk Allah yake so ya maka hidima shi zai koro shi, ko bai niyyar zuwa ba wallahi sai ya zo. Idan Allah ya nufi za ka samu wani abu, kana kwance a gadonka sai Allah ya turo wanda zai baka. Idan Allah ya nufi zai tserar da kai daga wata halaka ko wata musiba da ka fada a ciki, sai Allah ya turo wanda zai tserar da kai ta inda kai baka sani ba. Haka Allah Maɗaukakin sarki ke al'amarin shi ta yadda ɗan adam ba zai taɓa iya ganewa ba. Fir'auna ya yi shekara da shekaru yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Ya yi shekara da shekaru yana tsananta wa Banu Isra'ila, yana yanka 'ya'yansu maza, duk saboda ya yi mafarkin wani yaro za a haifa a nan garin, a cikin wannan kingdom ɗin, ya zama barazana ga mulkinsa. Wannan mafarkin da aka ce masa ya nuna cewa da gaske ne sai an haifi wani yaro, sai ce to ba ko za a haifi yaro ba. Tun daga lokacin duk ya ce an haifi yaron ko za a haifa, aka ce za a haifa, sai ce to ba za a sake haifuwar wani yaro ba. Sai Fir'auna ya sa tun daga wannan lokacin duk yaron da aka haifa, ana haifuwarsa idan namiji ne sai a danna sai a yanka, idan mace ce sai a barta, tunda an ce masa namiji ne, tunda an ce a nan za a haife, sai ce to mu gan shi ta ina, ta ya za a haife shi. Amma da Allah ya tashi fitowa Fir'auna, la ilaha illallah, sai Allah ya sa yaran gidan Fir'auna, faltaqatahu alu Fir'auna, sai suka tsinto Annabi Musan, sai suka kawo shi gidansa, liyakuna lahum aduwan wa hazana. Allah ya ce don ya zo ya zama musu ƙarfin kafa, kuma ya zama shine babban abun abokin adawar, a gidansa zai girma, kuma abincin gidansa zai ci. Wannan shine Allahu Rabbul Alamin. Fir'auna yana ta kashe wasu a can, ashe akton da ake neman a gidansa zai girma. Wannan shine Ubangiji, haka Allah yake al'amarinsa.
Haka kuma idan ka yi kuskure ba za ka iya gujewa Allah ba. In Allah yana so ya kama ka, zai turo yadda za a kama ka. Allah maɗaukin sarki ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi. Allah ya ce Annabi Yunus alaihi salam ya yi wa'azi wa mutanensa, daga baya ya zo ya yi fushi, ya tafi. Idh abaqa ila al-fulki al-mashhun. Allah ya ce ya gudu, ya je ya shiga cikin jirgin ruwa akan shi ya yi fushi, mutanensa sun ƙi su yi imani, yana jira a halaka su, ba a halaka su ba, sai ya hau jirgin ruwa sai ya tafi. Ana cikin tafiya a cikin jirgin ruwa sai jirgin ruwa ya fara tangal-tangal. Sai suka ce a cikin motar nan, a cikin wannan jirgin ruwan akwai mai laifi, don haka ko ya nuna kansa ko mu yi ƙuri'a a nuna shi ya faɗa, don jirgin nan zai capsizing, kowa ya mutu. Akan kowa ya mutu ko dole sai mai laifin nan ya faɗa, shikenan mu samu mu tsira. Aka yi ta bincike waye zai nuna kansa. Annabi Yunus shi annabi ne, kaga ba zai ce ni mai laifi ba ne, sai ya shiru abinsa. Allah ya ce fasahama, sai aka yi ƙuri'a kuwa, fakana minal mudhadin, sai annabi Yunus sai ya zama ƙuri'a ta faɗa a kansa. Sai suka ce to ko ka faɗa ko mu jefa da kai, ko ka faɗa da kanka ko mu jefa ka, saboda ba za mu bari wannan jirgin ruwa ya kife da mu gaba ɗaya ba, da ganin ka kai mai laifi ne. Su ba san shi ba. To amma a wurin Allah, Allah ya ɗauka akan yayi kuskure, za a ladabtar da shi. Yana zuwa sai tsalle zai faɗa a cikin ruwa, faltaqama hulhutu. Allah ce sai ya aiko kifi, whale da kuka sani, katon kifin nan, sai ya haɗiye shi, wa huwa mulim, yana abin zargi. Yanzu wannan tsarin duka wa ya shirya wannan komi da komi da za a yi? Wa ya ce ya hau jirgin ruwan? Wa ya ce jirgin ya yi ta yin haka? Komi Allah ne ya tsara kansa. Wa ya turo kifin? Shi yasa Allah ne yake tsara komi da kansa. Ba za ka iya guje wa Ubangiji in yana so ya kama ka ba, wallahi ba za ka iya ba. Kai za ka ɗauki ƙafarka ka kai kanka inda yake so ka je a kama ka. Ana fahimta ko? Haka kuma Allah Maɗaukakin sarki wato yake yi wa bawa idan yana so ya amsa masa wata buƙata. Za ga za ka yi ta addu'a, ka yi ta roƙon Allah. In Allah ya tashi baka, ba wai daga sama ne irin yadda Allah ya bawa Annabi Ayuba kuɗi ba. Annabi Ayuba Allah ya gaya mana yana son kuɗi, ya yi addu'a, yana cikin wanka kawai sai ga kuɗi sun fara zubowa daga sama. Sai daina wankan ya fara ɗibawa. Allah ya ce haba Annabi Ayuba, kuɗi kuma yau zai sa ka? Ya ce Ubangiji kuɗi daga sama? Ya ce wallahi kuɗi nan daga gare ka suke, ba abin da zai tsaya, ba abin da zai sa in tsaya ina ɓata lokaci. Ya tsaya yana kwasa, ya daina abin da yake yi. To kaga yanzu an daina haka, ai ba za ka ga kuɗi daga sama ba. Sai Allah ya turo wanda zai baka ta inda baka tsammani. To Allah ne, sai ka gode wa Allah. Wani aboki na ya taɓa ban labari na wani bawan Allah mai ban mamaki. Ya yi ta addu'a akan yana so Allah ya kai shi ɗakin Ka'aba, ya je ya yi aikin haji. Ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a. Lokacin da Allah zai karɓi addu'ar, malami ne mai almajirai, kawai sai wani ya zo ya ce da shi, malam na biya maka kujerar Makka. Ni ɗin shi kenan, ya gode wa Allah. Aka gama shiri, aka masa rakiya, ya zo zai tafi Makka, ya ɗauki fasfo da tiket da kayan tafiya duka an haɗa, da ɗan abin nan ɗin guzurinsa duk an haɗa an ɗaure, yana riƙe da shi. An yi bankwana da shi, za a tafi Makka. Ya shiga airport, sauran suna waje. Kaga daga nan yanzu sai in an je Makka an dawo a sake ganinsa. Yana zuwa kawai ashe 'yan sane sun zo sun sace wannan fasfo ɗin. Don haka ya duba sai ji ba fasfo. Idan ba fasfo akwai tafiya Makka? Ba zuwa Makka. Idan ba kuɗin guzuri akwai Makka? Babu. Idan ba tiket akwai Makka? Babu. Duk an ɗauke. Wannan bawan Allah da ya ji haka sai gane cewa lokaci ya yi da za a ga da wallahu galibun ala amri. Ya koma gefe kawai ya fara wuridi yana kiran Allah. Ya rabu da kowa, saboda in ya ce zai yi ihuwa zai saurare shi. In ya ce zai tsare wani ya ce ina ka ga passport ɗina, kowa yana ta kansa ne, nafsi nafsi ake. Kowa yana so ya shiga jirgi ne. Ana ta tafiya, ana ta tafiya, yana zaune ya duƙufa kawai.
Yana rabbi inni magalubun fantasir, rabbi inni magalubun fantasir, rabbi inni magalubun fantasir. Addu'ar Annabi Nuhu kenan. Yana ta ya Allah, ni an fi ƙarfi na, Allah kai ne mai taimako, Allah ka taimake ni. Allah ba abin da na iya sai iyawarka. Yana ta yi, yana ta yi malam. Duk an gama shiga malam, can kawai sai ji wani yana taɓa shi. Ba wanda ya zo sai ji wani yana taɓa shi haka. Kawai sai ya haka da hannunsa, sai ji an ɗora passport. Sai ji an ɗora passport. Kawai sai ya tashi zai tafi, ko kallon mutumin bai yi ba. Sai wannan ɗin ya ce, a ga ta malam, ya na ka maka abin nan zaka tafi? Ya ce, a ai na san aiko ka haka yi. Waje an sayyaratun kenan. Fa arsalu waridahu. Sannan Allah Maɗaukakin sarki da ya ce an ciro shi a cikin rijiya, wannan ya nuna mana cewa wato cuta ko abin cutarwa ba ta iya tasiri ta cutar da kai ita da kanta sai in Allah ya ce ta cutar. Duk wani abu da ka gani ɗin nan na duniya ko da yake cutarwa, to tasirinsa Allah ne yake bashi ya yi, ba shi ne yake yi don kansa ba. Shi yasa mutum zai sha guba akan ya mutu sai ba zai mutum ba, haka ne? Amma mutum sai ya sha ruwa kuma ya mutu. Za a harbi mutum da bindiga kuma a zo a cire harsashin, ka ga bai mutu ba. Wani ko a yi masa allura don ya samu lafiya, allura kuma ta zama sanadiyar mutuwarsa, haka ne? Wani za a caka masa wuka, a zo a yi operation kaga an cire wukar, ya wahala ya zo ya tashi. Wani kuma za a ɗaura masa drip ne na ruwa domin ya samu ƙarfi ya rayu, sai dai kaga an cire ya riga ya haka ya mutu. To duk abin da yake cutarwa yana cutarwa ne da tasirin da Allah ya bashi. Shi yasa an sa shi a rijiya. Zaman cikin rijiya wurin rayuwa ne na ɗan adam, wuri ne na mutuwa da halaka. Amma a cikin nan mun ji ko ƙwarzane bai yi ba, Allah bai gaya mana ya cutu da komi ba. Shi yasa cuta ba ta iya cutarwa sai in Allah ya ce ta cutar. Don haka kar ka riƙa jin tsoron cuta kamar yadda kake jin tsoron Allah Ubangijin cuta. Duk abin da za ka yi ka dogara ga Allah kuma ka nemi tsari a wurinsa. Ana iya taruwa duk duniya a yi abin da zai cutar da kai sai ka ga Allah ya tsayar da kai. Ya sau nawa za ga an yi gobara mummuna sai ga wani ya fito, ka rasa ta yaya aka yi wani ya fita. Ka ga an yi hatsari da ya kamata a ce kowa ya mutu, sai ga mutum ya fito yana karkaɗe ƙura. Motar da ta juyan ita kuma wani yana bacci, ita kuma ta je ta danne shi ya mutu a can, na cikin motar shi kuma ya fita. Don haka in za ka dogara, ka dogara gawa ga Allah kawai. Tunda Annabi Yusuf ya fita daga rijiyar nan, wallahi wannan ya nuna kai ma duk abin da ka shiga kana iya fita. Kar ka ji tsoron kowa, ka ji tsoron Allah, kuma ka ci gaba da dogaro ga Allah. Duk wahalar da ka shiga, tunda aka fita a rijiya, kai ma Allah da za ka fita. Fa'ida ta gaba ita ce, yayin da wani yake kuka, wani kuma yana dariya. A daidai lokacin da ake wannan, ake toya wannan, wato wannan abin da ake toyawa, yayin da wanda yake farin ciki yana ya bushra hadha gulam, babansa kuma yana mene? Yana kuka. Ubangiji kenan. Allah yana ganin duka, yana ganin wance yana kuka, yana ganin wanda yana dariya. Shi yasa daidai lokacin da Allah ya hana ka, to Allah ce likai la ta'sau ala ma fatakum. Duk abin da ka rasa kar kai bakin ciki, saboda wani kuma ya samu a lokacin. Naka kuma yana zuwa lokacin da wani zai rasa. Haka ne Allah yake abinsa. Allah yana raba arziki ne ta hanyar da idan ya baka, to lokacin wani kuma yana haƙuri. To lokacin da kai kuma ka rasa, to wani ya samu, sai kai kuma ka yi haƙuri kai ma. Ai da lokacin da kake dariyan nan wani kuma yana baƙin ciki, kai ba za ka ɗana baƙin ciki ba. Amlil insani ma tamanna, kai duk abin da kake so ka za ka samu, baka isa ba. Falillahi al-akhiratu wal ula. Allah ne yake da duniya da lahira, komai yake so sai yayi. In ba Allah ba, ba wanda duk abin da yake so ne zai faru. Fa'ida ta gaba da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu alimun bima ya'malun, ya nuna cewa wato Allah yana sane da halin da kai ma kake ciki. Allah ya ce sun je Sun ɓoye shi a matsayin kayan sayarwa, alhali shi ba kayan sayarwa ba ne. Sun je kuma za su sai da shi, alhali shi ba bawa ba ne. Sannan kuma suna neman gudu-gudu da shi su rabu da shi. Allah ya ce Allah yana sane da abin da suke yi. Kana tsammani kai Allah baya sane da abin da kake ciki? Allah yana sane da halin da kake ciki. Duk wahala, duk rintsi, ka dogara ga Allah, ka yi haƙuri. Akwai lokacinka yana zuwa. Kuma don ka ga ana cutar da kai, baka ga ɗauki daga Allah ba, baya nufin Allah bai gani ba ko Allah bai sani ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Allah ce karka taɓa tsammani Allah ya rabkana ga abin da azzalumai suke aikatawa. Allah ya ce yana ganin duk abin da suke yi. Inna ma nu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Fa'ida ta gaba ita ce Allah ce wa sharauhu, sun sai da shi. Ya halatta a sai da ɗani? Wannan ya nuna mana yadda wato yake a zamanin yanzu, bayan manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya nuna mummunan laifi, ya nuna girman laifin mutumin da ya kama ɗa ba bawa ba, ya biya, ya karɓi kuɗi, ya sai da shi, ya karɓi kuɗi a kansa. Da Allah ya ce wa sharauhu, sun sayar da shi. Wannan fa ba ƙaramin laifi ba ne. Ka tsinci yaro ɗan tsintuwa ka sayar. Shi yasa Allah ya ce Allah ya san abin da suke yi, saboda ba ƙaramin mugunyan aiki ba ne ka kama ɗa ba bawa ba ka je ka sayar. Shi yasa waɗanda suke tijara akan sai da ‘ya'ya ƙanana a yanzu, da waɗanda suke yin babies factory, inda za su zo su yi shinge, su kawo mata karuwai, a yi musu ciki, su haifi 'ya'yan, a biya su naira 200,000 ko 250, a ɗauki 'ya'yan a yi tsafi da su, ko a rinka soyawa ana ci. Billahi lazi, wannan yana ɗaya daga cikin mugunyan aiki da ake yi a cikin ƙasashenmu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatun ana khasmuhum yawmal qiyama. Hadisin Anas dan Malik ya ce mutum uku ni zan yi husuma da su a ranar kiyama. Ya ce mutum uku ni ne zan zama prosecutor su a ranar kiyama. Ya ce ɗaya daga cikinsu shine rajulun ba'a hurran fa akala thamana, mutumin da ya kama ɗa ba bawa ba, ya sai da shi ya ci kuɗinsa. To ina ga matar da ita da kanta ce za ta haifi ɗa ta ɗauka ta sayar? Ina mutumin da zai ɗauki ɗansa ya sayar? Ina wanda zai saci ɗa ya je ya sayar? Ko da ba za a cutar da shi ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sai da ɗan adam, ya ce wallahi ni ne zan yi husuma da shi a ranar kiyama da kaina. Mutane suna neman ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar kiyama, kai kuma manzon Allah na ce ina su wane da wane su zo, yau ni ne abokin faɗansu. Ya kama ku ya kai ku gaban Allah, ya ce Allah ga waɗanda suka yi abin da nake faɗa, ni ne prosecutor su, Allah sai na ga bayan su yau. Haka manzon Allah zai yi da duk mutumin da ya sai da ɗan adam. To don Allah ina kuma ga wanda zai kidnapping ɗan adam, ya ɓoye shi, ya ce sai an ba shi kuɗi a saye shi, a fanshe shi kafin ya sake shi. Wannan dan Allah me zai ce a ranar kiyama a gaban Allah? Ya zo har gida ko akan titi ya kama ɗan adam ya shiga da shi daji, ya ce ba zai bayar da shi ba sai an saye shi, sai an biya kuɗinsa, ya fanshi kansa. Yaya mutum yake tsammani zai kare da manzon Allah a ranar kiyama? Allah ka tsare mu da wannan mugun aiki. Waɗanda suke wannan in ba su gane girman haɗarin ba, Allah ka sa su gane. Amma gaskiya tsakani da Allah, samun rabo a lahira da ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a lahira yana nesa nesa da duk mutumin da yake shiga cikin harkar sayar da ɗan adam ko kuma karɓar kuɗi saboda ‘yancin ɗan adam. Allah ka tsare mu akan wannan. Fa'ida ta gaba ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato wa kanu fihi minaz zahidin, sun kasance cikin waɗanda suke gudu-gudu da shi. Wannan ya nuna cewa Wato gudu-gudun nan da shi ya nuna cewa su dama kawai wasila ce, Allah ne yake so ya yi ya isar da shi zuwa inda zai ji daɗi. Shi yasa su kansu ba su ji nutsuwa da shi ba. In Allah yana so ya tserar da kai, shi yasa mutane da yawa zaka ji sun ce an sace su, an kai shi wani wuri har an masa aski. Haka ne ko? Sai ga kawai wani ya zo ya ce kai a fidda wannan. Shine wa kanu fihi min az-zahidin. Har kawai sai wani ya ji baya son ka, yana so ya rabu da kai. Allah ya sa su tsane mu. In irin waɗannan mutane masu cin mutane suka so ka, ai ka shiga uku. Allah ya sa su tsane ka. Suna ganin ka su ji ba sa son ka. To wannan shine wanda Allah yana so ya tserar da shi, sai ya zama wa kanu fihi, suna gudu gudu da shi, kai kai ku yi rabu da shi, ya tafi ya tafi ya ba mu wuri. To ya tafi kuma sai ya zama wa makanna lahu fil ard. Yana daga cikin fa'ida da muke fahimta a nan da Allah ya ce wa sharahu bi thamanin bakhsin darahima ma'dudat. Allah ya ce an sai da shi da arha. Wannan yana daga cikin inda Allah in ya tashi jarrabar ka, ka haɗu ba, amma wallahi sai ka je wani wuri kai arha. In kana yawon duniya shine zaka gane wannan. In dai kuna yawan tafiye-tafiye, akwai inda zaka shiga ka makale, ka tsaya kana tuna ka ce yanzu ni ne wane. Duk mutumin da yake tafiye-tafiye zai ga irin wannan. A inda kake kana sarki ko kana gwamna ko kana babban attajiri ko kana babban shehi, wallahi sai ka je wani wuri wanda wani ba ruwansa da maganan wai kai shehi ne. Ka ga wasu kana jin tsoro, ko ka je ka ɗiba a guje, saboda in ka jira baka san me zai faru da kai ba. Ko ka je wani wuri a je wucewa a ce wallahi sai ka biya kuɗi kafin ka fita a nan, kuma haka za ka biya kuɗi ka fita. Inda kake tare da 'yan korenka ko jami'an tsaron da suke kare ka, akwai lokacin da za ka zama daga kai sai dai ka nemi taimakon Allah. Kowane ɗan adam a duniya yana shiga irin wannan halin. Shi yasa duk tsadarka akwai inda za ka yi arha. Haka ne Allah ya kaddara wa ɗan adam. Amma ka ce kullum, ba kullum ake kwana a gado ba. Shi yasa wannan yana nuna mana ka koyi yadda za ka iya zama a kowane irin hali. Duk yadda ta canza za ka iya rayuwa. Saboda ba ko ina ne wato ya zama constituency ka ba, akwai constituency wasu. Sannan kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana, ya ce akrimi mathwahu, ya ce wa matarsa ki girmama shi. Wace ce matar tasa kuma wane ne shi? Waɗansu malaman tafsiri, Ibnu Kathir, al-Imam al-Baghawi, al-Imam at-Tabari, Ibnu Jarir, da da yawa daga cikin masu tafsiri ta yadda za su ruwaito daga magabata, suna ruwaitowa ko dai daga Ibnu Ishaq ko daga Abdullahi dan Abbas ko daga Ka'abul Ahbar ko daga waɗansu cikin tabi'ai faɗan sunayensu. Wasu sun ce sunan shi alladhi ishtarahu min Misra, wanda shine Azizu Misr, suka ce sunansa Qitfir. Waɗansu kuma suka ce Itfir, wasu kuma suka ce sunansa Malik. Wannan saɓanin ya sa kawai ba sunan ne ya dame ka ba, Azizu Misra, allazi ishtarahu min Misra. An fahimta? Ita kuma wace ce matar? Waɗansu suka ce Ra'il bintu Ra'a'il, wasu suka ce sunanta Zulaikha. Ko ma wace ce Allah bai gaya mana sunanta ba, ya ce Imra'atul Azizi, matar Azizu. Ai daga jin matar Azizu kai kanka ka san da ita ake yi, ba sai an faɗi sunan ba. Kuma damuwarka ta zama ita ce wato menene a ciki kafa idan ta ba kawai sunan ba. Allah ya ce mata akrimi mathwahu, ki girmama shi. Wannan ya nuna yadda ake so a girmama yaro, wato duk matar da za ta riƙe yaro ta girmama shi. Akrimi mathwahu bi ma'ana akrimi manzilahu wa azimi makanatahu, ki ɗaukake shi, ki daraja shi, ki bashi daraja, daraja ta ɗan adam. Duk da cewa da kuɗi ya sayo shi fa, amma ya ce a girmama shi. Wannan ya nuna lalle akwai buƙatar mace da aka bata amanar yaro wanda suka ɗauko na tsuntuwa ko wanda suka ɗauko maraya ta girmama shi. To ina kuma ga wadda take riƙe da ɗan mijinta? Mijinta ne ya haifi ɗan ta hanyar wata matar, sai aka bata ita ta riƙe. Ki ji tsoron Allah, ki riƙe shi da amana. Akrimi mathwahu. Kin ci amanar mijinki idan kika ha'inci yaron da mijin ya ɗauka za ki riƙe shi da amana, ke kuma kika riƙa masa azaba, kina gallaza masa saboda ba ke kika haife shi ba, bayan Allah ce akrimi maswahu. Ana fahimta ko?
Sannan da ya ce asa an yanfa'ana, ta yiwu ya amfane mu. Wannan ya nuna baka san wane ne zai maka amfani ba. Ba dole ba ne sai dan cikin ki ne zai iya miki amfani. Ta yiwu dan wata ɗin nan da zaki riƙe shi zai miki amfani, shi zai riƙe ki. Nawa nawa ne mutane da zaka ga dan da ma bai da alaka da su a dangantaka shi ya riƙe su. Ashe kenan ba dan da muka haifa kaɗai ba. Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Baka san wane ne zai maka amfani ba, don haka kowa ka kyautata masa. Aw nattakhidahu walada, ko mu riƙe shi a matsayin ɗa. Shin ya halatta ne a ɗauko ɗan tsuntuwa ko wani ɗan kuma ya zama ɗanka, ka masa rijista a makaranta da sunanka ya zama ɗanka? Bai halatta ba. Wannan shine attabanni. Attabanni ya halatta ne a lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci. Amma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato abin nan shari'arsa ta tabbata, sai Allah ya hana tabanni a Madina. Da Zaidu ana ce masa Zaidu ibn Muhammad, amma daga baya da Allah ya hana ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yau a rinka ce masa Zaid ibn Haritha. Don haka duk wanda ba babanka ba ne kar ka yadda a rinka jingina sunanka da shi, kai kuma kar ka yadda ka jingina ɗan da sunanka, ka bar shi da sunan mahaifinsa, saboda rena darajar mahaifin ne ka hau kan kujerarsa. Shi uban ka san yana da ubansa, kuma ka ce kai ne ubansa. Kun fahimci yadda abun yake? Darajar uba da muka ce wa walidin wa ma walada ya wuce yadda wani daban wanda ba uba ba zai sa sunansa da shi, sai dai a ce wane dan wane, ko yana da rai ko baya da rai. Shi yasa Allah ya ce ud'uhum li abaihim, ku jingina su ga sunan ubanninsu, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man intasaba ila ghairi abihi, duk wanda ya jingina kansa ga sunan wani ba na babansa ba, aw tawalla ghaira mawali, ko ya ce shi maulan waɗansu ne waɗanda ba shi maulansu ba ne, fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Yace Allah ya tsine masa, mala'iku sun tsine masa, duk mutanen duniya ma sun tsine masa. Kaga wannan ba karaman magana bace, kuma hadisi ne riwayar Bukhari. Shi yasa duk wanda aka sa masa sunan da ba na babansa ba ya canza. Duk wanda ya sa wa wani yaro sunan da ba na ubansa ba ya je ya canza. Sannan in ka tsinto yaro ko aka baka yaro wanda aka jefar, aka baka ka riƙe ɗan maraya ka karɓo, to sai ka sa, idan ma baka san sunan yaron ba, ka sa masa suna mai kyau, sai ka raɗa masa sunan uba amma ba naka ba, sai ka ce Muhammadu ɗan Abdullahi misali, ko ɗan wani daga cikin janaral sunayen musulmi, ko ɗan Muhammadu, amma kar ka ce ɗanka kai, ta yadda an ji za a ɗauka wani ne amma kar a ce kai ne, saboda ka samu cikakken lada. Don in ka ce ɗanka ne, za ka zo ka kwaɓa ma mutane shari'a. In yaron ne zo ya girma kenan ba zai iya auren ‘yarka ba, kuma in ya zo ya girma kenan zai ci gadon ka in ka mutu. To duk irin wannan kar ka zo ka kwaɓa shari'a, kowa ya san matsayinsa, saboda kar a zo a sa shari'a ta zo ana tambaya shin wannan kan ɗan waye ɗan wane ne. Sannan yaron ne ya tashi ya ji cewa mutunci ka masa, kai ba ɗansa ba ne, ai shi ba ɗanka ba ne. Wannan ne zai sa shi ma ya iya ɗauko ɗan wani ya masa, amma in ya ɗauka ka masa a matsayin kai ɗansa ne, shi ma sai jira sai ɗansa kafin ya yi wa. Saboda a gane a musulunci ana yi wa ɗan da ba naka ba ma dukkan alheri. Fa'ida ta gaba ita ce da Allah ya ce wallahu ghalibun ala amri, ya nuna mana yadda Allah Maɗaukakin sarki yake galaba akan al'amarinsa, kuma mun sha ganin waɗannan misalan. Sannan da Allah ya ce mana wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi, Allah ya ce mun tabbatar da Yusufa a bayan ƙasa. Wannan ya nuna yadda Allah yake iya ɗaga ɗan ƙauye ya zo birni kuma ya zama wani. Asalin Yusufu daga ina ya fito? Da ƙauye. Shi yasa can gaba shi da kansa zai ce wa abin nan waja abikum minal badawi. Iyayensa suna ƙauye, shi yanzu gashi ya zo birni kuma ya zama da shi za a dama. Kuma wallahi zakaran da Allah ya nufa da cara sai ya yi cara. Shi yasa za ga wani daga ƙauye ya taso, ka ji wani sunansa ma wani iri, ƙauyensu ba komi ba, amma Allah ya ɗaga shi sai ya zama wani, ya zama abu kaza, ya zama duk abin da Allah ya ce mutum zai zamo sai ya zama. Kuma ƴan garin suna nan sai ya zama masa leburori. Duk abin da Allah ya ga dama sai ya ɗaga, kuma duk wanda Allah ya so ya ɗaga sai ya ɗaga. Shi yasa karkare na mutum, karkare na ɗan ƙauye, don baka san me zai iya zama ba. Fa'ida ta ƙarshe ba yau za mu yi ta ba, da Allah ya ce wa qala allazi ishtarahu min Misr. Ina ne Misr? Kuma menene falalolinta da kuma darajojinta da alakanta da addinin musulunci da kuma alƙur'ani? Wannan zai zo a cikin Karatu na gaba can, wa qala dukhulu Misra insha Allahu aminin. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.